Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Fatoma, wanda shahararriyar marubuciya Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji wani famasi ya tsaya ya siya mata magunguna, sannan suka fito. Tafiyar kusan 5 minutes suka je wajen wani suya spot, banda ƙamshi mai daɗi babu abin da yake tashi a wajen. Fita yayi ya karɓo kaza leda biyu, sai kuma cin yogurt ɗaya da ya siya mata, sannan ya dawo. Idanu kawai Fatoma take bin shi da shi har suka bar wajen. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Zaune suka tadda Momi tana danna system ɗinta, da alama wani abu mai mahimmanci take gabatarwa. Sallama suka yi, ta ɗago idanunta ta kalle su. Zare gilas ɗin nata ta yi. Kwanciya Fatum ta yi a kan cinyarta tana lumshe idanu. Sosai take jin Momi tamkar amminta, ko don saboda yanda ita ma ta ɗauke ta a matsayin ‘ya ne. Zama ya yi suka gaisa da Momi, sannan ya kalli Fatum wacce take shirin fara bacci ya ce, "Ke zo nan." A hankali ta miƙe tana tafiya kamar ba ta so har ta ƙaraso wajen. Hannunta ya kama ya zaunar da ita a gefensa, sannan ya buɗe ledar da ya shigo da ita. Kallonsa ta yi ta yi har ya gutsuro kazar yana kallon ta ya ce, "Ha bakinki." Babu musu kuwa ta buɗe bakin nata, ya dinga bata kazar har sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya bata magani ya miƙe ya ce, "Yanzu ki je ki kwanta, sai da safe." Tashi ta yi ta shige apartment ɗinta, shi kuma ya yi wa Momi sallama. Momi ta ce, "Wai lafiya na ga ka dawo da ita da daddare nan?" Murmushi yayi ya ce, "Rigima ta sanya sai na dawo da ita, kuma zazzaɓi take." "Okay," Momi ta ce, sannan ya juya ya fita. Ni ma dare na ga yayi, kuma sannan na ga Mira ta sanya ni gaba da kallo. Hakan ya sa na tattara alƙalamina na ajiye na ce sai da safe. Kusan 5 days kenan ba su haɗu da Imad ba, don dama Jawad ne mai neman sa. Sosai kuma shi ma ran shi ya ɓaci. Kasancewar yau Friday ya sa da wuri suka tashi daga makaranta. Tsaye suke ita da Aisha tana mata hira wacce ita kaɗai take a barta, don Fatum ba sauraron ta take yi ba. Tsaki Aisha ta yi tana kallon ta ta ce, "Wai wannan wane irin wulaƙanci ne? Ina yi miki magana kin yi min shiru." Langwaɓar da kai ta yi ta ce, "Bana cikin yanayin magana ne Aisha, please ki rabu da ni." Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Okay, shikenan, thank you." Gaba ta yi Fatum ta bi ta da ido don ko a jikinta. Har wajen 12 na rana babu wanda ya zo tafiya da ita, hakan ya sa ranta ya ɓaci matuƙa. Duba jakarta ta yi ta ga tana da kuɗi, hakan ya sa ta tsayar da mai keken napep ta sanar da shi inda zai kai ta, sannan ta shiga. Shiga falon ta yi bayan ta yi sallama, babu kowa a ciki sai TV da take ta faman aiki ita kaɗai. Hakan ya sa ta yi shigewarta apartment ɗinta don ta yi matuƙar gajiya. Wanka kawai ta yi sannan ta shirya cikin wata doguwar riga ta lace. Ɗinkin bubu ne, ya yi mata kyau sosai, musamman yadda maroon kala ɗin ya haska fatarta. Bel ɗinta ta ɗauka fari, sannan ta sanya takalmi half cover shi ma fari. Ta yi kamar wata tamkar amarya dalilin mayafinta da ta ɗora a ka. Wasu yari da sarƙa ne gold wanda Momi ta bata, ta ɗauko ta sanya. Ta saka agogo wanda Yayi Jawad ya siya mata lokacin da suka je supermarket. Masha Allah, Fatum fa ta yi kyau sosai abinta, ba za ka taɓa cewa she's under 16 ba, domin kuwa ko 'yar shekara 20 ba za ta faɗa mata cika ido ba, sannan kuma a natse take, don idan ba magana ta yi ba, ba za ka taɓa gane cewa yarinya ba ce ba, amma kuma da zarar ta yi magana za ka gane cewa yarinya ce. Fitowa falon ta yi tana faman zuba ƙamshi, murmushi Yaya Jawad ya yi yana kallon ta ya ce, "Inye, kin yi kyau sosai princess." Rufe fuska ta yi da hannunta cike da shagwaɓa ta ce, "Allah yaya, bana so." Yadda ta yi maganar ya kwaikwaya ya ce, "Allah ƙanwa, ina so." Tuntsirewa ta yi da dariya, shi ma yana taya ta ya ce, "Ni ma ai na iya shagwaɓar." Turo bakinta wanda ya sha lips glow ta yi ta ce, "Allah babu kyau." Shi kuwa murmushi ya ce, "Shikenan, mu je, lokaci na tafiya." Gaba ya yi tana biye da shi a baya har suka fice daga cikin falon. Kalle-kalle kawai Fatum take yi tunda suka shigo cikin gidan sarki, wanda bata taɓa zuwa ba kafin sannan. Ko ina suka shiga bayi ne suke tsugunawa suna gaishe su. Ita kaɗai take mayar musu da murmushi, shi kuwa Jawad ko kallon inda suke ma baya yi. A babbar fadar gidan suka zauna, inda a nan ne suka tadda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammad Baira. Murmushi yayi yana kallon Fatoma ya ce, "Sannu kin ji?" Yadda ya yi maganar tamkar Daddy ne ya yi. Yanayin su ɗaya, kana ganin su ka san sarauta da arziki ya gama ratsa su. Sunkuyar da kanta ta yi, hakan ya sa Jawad ya ce, "Dad, wai kunyar ka take ji fa." Murmushi shi kuwa mai martaba ya ce, "Wai haka Fadima?" Saurin girgiza kanta ta yi tana kallon Jawad. Murmushi ya yi ya ce, "Haka ne mana." Ita kuwa turo baki ta yi amma bata ce komai ba saboda mai martaba yana zaune. Sosai ya rinƙa jinta da hira tun tana sunkuyar da kai har ta saki jiki, ita ma tana ba shi amsa. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma sannan suka baro gidan sarkin. Kai tsaye kuma gidansa suka shige. Suna shiga bayan ya yi fakin ta kalle shi ta ce, "Wai yaya na ga ka kawo ni nan?" Yana kashe motar ya ce, "Eh, me ya faru?" Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Ni fa gida zan koma." Jawad bai ce mata komai ba ya sauko daga motar ya shiga gida. Da kallo ta bisa tana jin zuciyarta tana tafarfasa. Kwafa ta yi sannan ta bi bayansa tana turo baki. Zaune ta tarar da shi yana magana da Aira wacce take zaune gefensa tamkar za ta shige cikinsa. Sunkuyar da kanta ta yi ta shige bedroom ɗinta ba tare da ta yarda ta kalle su ba. Murmushi ta yi tana kallon Daddy. Ya ce, "Eh mana, yaushe za ku gama? Ni kuma na yi alƙawarin zan kai ki kamar yadda na ce." Dariya Fatoma ta yi ta ce, "Sauran 3 months, ka ga yanzu WAEC za mu fara." Daddy ya ce, "Okay, to Allah ya ba da sa'a dear." Murmushi ta yi ta ce, "Thank you, Daddy." Murmushi Daddy ya yi lokacin da Imad yake zama gefensa bayan ya yi sallama cikin falon. Da sauri Fatoma ta miƙe tana shirin barin wajen. Daddy ya ce, "Ina kuma za ki, Fatum?" Cikin rawar murya ta ce, "Daddy, zan ɗauko abu ne a ɗaki." "Okay," Daddy ya ce sannan ta fice daga falon da sauri har tana ƙoƙarin tuntuɓe. Shi kuwa Imad taɓe baki ya yi bayan ya ga shigewarta. Kallonsa Daddy ya yi ya ce, "Imad, dama ina son magana da kai." Kallonsa ya yi ya ce, "Ina jin ka, Daddy." Daddy ya ce, "Insha Allah next week za mu tafi Abuja. Ka san dama zamana temporary ne a nan kuma akwai abubuwa da yawa." Kallonsa Imad ɗin yayi ya ce, "Okay Daddy, Allah ya kai mu lafiya." Tashi yayi ya ce, "Amin, zuwa gobe zan sanar da kai abin da ake ciki." Tashi shi ma Imad ɗin yayi yana zuba hannayensa a cikin aljihu ya ce, "Allah ya kai mu, bari na je wajen Mommy." "Okay," Daddy ya ce sannan shi ma ya yi waje. Shiru Fatoma ta yi tana zaune tsakiyar royal bed ɗinta, banda tunani babu wani abu da take. Hawaye ne suka fara sintiri a kan fuskarta domin kuwa tunanin abbanta take. Allah sarki rayuwa. Ta san da yanzu duk inda yake ya neme ta ya fi a ƙirga. Sannan ga rashin Amminta wanda shi ma yake matuƙar taɓa mata zuciya, duk da babu abin da ta rasa cikin gidan Daddy. Amma ko yaya da tana ganin gilmawar iyayenta za ta ji daɗi. Gashi bata san wanda ma za ta tambaya akan maganar Amminta ba. Tabbas Amminta ta yi mata nisa sosai. Tuna hakan ne ya sa ta fashewa da wannan karon har sai da muryarta ta fito. Kwanciya ta yi kan gadon tana rufe fuskarta jikin fulo ta ci gaba da kukanta. Tashi ta yi kanta yana yi mata ciwo, hakan ya sa ta wanka. Ta fito a hankali kamar mai tsoron wani abu haka ta buɗe ƙofar apartment ɗin nasa. Wani irin ƙamshi ne ya daki hancinta, hakan ya sa ta lumshe idanunta sannan ta buɗe su cikin kyakkyawan falon wanda ya gaji da haɗuwa. Kallon falon ta shiga yi kamar bata taɓa ganin sa ba, ko da yake a rayuwarta za ta iya ƙirga shigarta ɗakin domin Imad baya taɓa bata damar shiga ɗakin, sai dai su haɗu a nata ɗakin. "Lafiya?" A firgice ta juyo suka haɗa idanu da shi. Saurin sauke idonta ta yi ƙasa ya ce a gajarce, "Meye?" Haɗa natsuwarta ta yi sannan ta ce, "Dama kaina ne yake min ciwo, shine na ce bari na sanar da kai, please ka bani magani." Ba tare da ya kalle ta ba ya yi gaba yana faɗin, "Ki shirya ki fito." "Okay," ta ce sannan ta bi bayansa. Kallonsa Jawad ya yi ya ce, "Amma Imad, sai yanzu zaka kawo ta asibitin kenan?" Haɗe ransa yayi ya ce, "Ban gane ba, yaushe kake so na kawo ta?" Girgiza kai kawai Jawad yayi ya ce, "Wannan fa ba daidai ba ne, ka ga jikin nata har ya fara worse, da ka sanar da ni ai sai na zo na duba ta a gidan." Wani shegen kallo Imad ya yi masa ya ce, "To babana Jawad, Allah ya baka haƙuri." Shi kuwa Jawad ɗin murmushi yayi ya ce, "Ai gaskiya ka faɗa."
Hararsa ya yi bai ce komai ba. Jawad ya ce, "Na sa a saka mata drip kuma sai ya ƙare za a cire, saboda haka kana iya tsayawa ka jira ta." Miƙewa Imaduddin ɗin ya yi, ya ce, "No, idan an gama direba zai zo ya tafi da ita, ni ina da wajen zuwa." Da kallo Jawad ya bi sa don ya kasa magana. Ganin kamar ya tafi tunani ya sa Imad ya daki tebul ɗin gabansa. Da sauri ya ɗago idanunsa ya kalle sa ya ce, "Sorry, na tafi wani tunanin ne. Shikenan, mu je na raka ka." Waje yayi yana biye da shi har suka isa parking lot na asibitin. Sai da ya ga ya bar asibitin sannan ya sauke numfashi yana jinjina wa hali irin na Imad. Tabbas halinsa ya bambanta da na mutane, ko kaɗan mace ba ta gabansa. Idan ba haka ba ya ci a ce Imad ya haifi ɗa ko ‘ya, saboda aƙalla ya kai shekara 5 da aure, amma idan za a zauna to za a iya ƙirga tarayyarsa da Salma. Tun tana jin haushi har ita ma ta saba da rayuwa a haka, wanda hakan babbar illa ce ga rayuwar ma'aurata. Shiru Aira ta yi tana nazarin maganganun da Amisha take faɗa mata. Tabbas sai yanzu abin yake kawowa kanta. Ganin kamar tunani take yasa Amisha ta ce, "Ke a tunaninki yana kawo ta gidan nan ne saboda tana matsayin ‘yar uwarsa? Me yasa shi wanda babansa ya ɗauko ta bai ɗauke ta ya kai ta gidansa ba? Ke kuma saboda baki san ciwon kanki ba, shine kike wani sakar mata fuska har take da zarafin shiga cikin bedroom ɗinki wanda ya kasance sirrinki ne ke da mijinki. Wallahi kin bani mamaki Aira, ban san yaushe kika zama haka ba, domin na san ba haka halinki yake ba." Ajiyar zuciya Aira ta sauke tana kallon ƙawar tata ta ce, "Ni kawai na ɗauke ta a matsayin ƙanwata ne, ganin yarinyar marainiya ce kuma tana da hali mai kyau. Fatoma ba ta da matsala, gashi na ga yanda suke ji da ita a family ɗin nasu. Kin ga ni ma idan ina son zaman lafiya dole ne na so abin da mijina yake so." Da wani expression Amisha ta kalle ta har ta gama maganganun nata, sannan ta yi tsaki ta ce, "Amma wallahi kin bani mamaki. Wato saboda kin makance cikin soyayyar mijinki ya sanya har zaki ɗauki wannan kasadar. To ki zauna, wallahi zaki ce na gaya miki. Kina zaune zaki ji ana rangaɗa buɗa an shigo da sabuwar amarya. Daga nan zai fara daina kula ki tunda ya sami 'yar yarinya under 18 kuma 'yar uwarsa. Kin ga ta ko'ina baki da amfani. Danginsa za su koma son 'yar uwarsu, ke kuma kin zama shara bola mara amfani." Shiru Aira tayi tana kallon ta, duk hankalinta ya bi ya tashi. Idan da abin da ta fi ƙauna a rayuwarta to mijinta ne. Kwata-kwata ba ta son abin da zai raba ta da shi komai ƙanƙantarsa. Tana matuƙar kishin mijinta. Idan kuwa haka ne to za ta ɗauki matakin gaggawa ga Fatoma, domin kuwa bata shirya rabuwa da mijinta ba kuma bata shirya zama da kishiya ba. Katse mata tunani Amisha ta yi ta hanyar faɗin, "Ni zan tafi, amma ki sake tunani akan maganar nan, za ki ce na faɗa miki gaskiya. Sannan ko da na kwana ɗaya ki saka ido a kansu, za ki fahimci abin da nake faɗa miki." Miƙewa Aira ta yi jiki duk a sanyaye ta ce, "Shikenan, I will do so insha Allah, na gode sosai Amisha." Murmushi Amisha ta yi ta ce, "Kar ki manta babu wannan a tsakaninmu, yi wa kai ne ai." Ajiyar zuciya Aira ta yi sannan ta yi murmushi ta ce, "Sai an jima, mu je na raka ki." "Okay," ta ce sannan suka fita a falon. Suna cikin magana bayan sun fito ne Fatoma ta fito daga cikin mota. Tana sanye da wata black abaya. Ta yi rolling kanta da bel ɗin abayar. Babu komai a hannunta sai wayarta ƙirar 13 Pro Max wacce Yayi Jawad ya siya mata. Kallonta kawai suka yi tsaye, tana wani siririn kyau kamar ba ita ba. Kullum sake canza kamanni Fatum take abinta. Murmushi a fuskarta ta ƙaraso wajen, tana zuwa ta kalle su cike da farin ciki da sakin fuska ta ce, "La Anty Amisha, ke ce a gidan?" Wani banzan kallo Amisha ta watsa mata sannan ta ce, "Eh." Shiru Fatoma ta yi, lokaci ɗaya murmushi ya ɓace a fuskarta. Duk da bata san abin da ya sanya ta yi mata haka ba, amma ta ji babu daɗi a cikin ranta. Kallon Aira ta yi ta ga ta ɗauke kai, bata kawo komai a cikin ranta ba, ta shige cikin gidan with thousands of door on her mind. Sai da ta shiga Amisha ta bi ta da harara sannan ta kalli Aira ta ce, "Kin ga munafukar ko?" Ƙwafa Aira ta yi ta ce, "Kar ki damu, ki bar ni da ita, da ni take zancen." Murmushi Amisha ta yi sannan ta yi dariya ta ce, "Bari mu je ma yi waya." "Okay," Aira ta ce sannan ta shige motarta, ita kuma ta koma cikin gida.
Zaune ta tarar da Fatum idanunta a kan wayarta, da alama wani abu mai muhimmanci take yi a wayar. Kallo ɗaya Aira ta yi mata ta ɗauke kai, banda maganganun Amisha babu abin da yake kawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Kallon Fatum ta yi jin yanda ta yi shiru ta ce, "Anty Aira, na ji kin yi shiru, ko wani abu ne ya faru ne?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Babu komai." Ba ta sake cewa komai ba ta miƙe ta haye sama. Da ido Fatum ta bi ta tana mamakin abin da ya same ta wanda ya sa ta canza a cikin lokaci ɗaya. Ita dai ta san ita ta kira ta ta zo domin su dafa wani kalar abinci, amma gashi ta zo ta tarar da Amisha wacce a da suke wasa da dariya ta haɗe mata rai, yanzu kuma Anty Aira. Tabbas akwai abin da ba daidai ba. Ko menene? Rashin sanin wanda zai bata wannan amsa ya sanya ta maida hankalinta kan wayar hannunta tana ci gaba da chat ɗin da take yi. Tana shiga ɗakin ta zauna kan gefen gado. Haka kawai ta ji har shi Jawad ɗin ma haushinsa take ji, duk da bata tabbatar da abin da Amisha ta faɗa mata ba. Amma ta ji tana son Fatoma ta nisanta da ita, domin tabbas aka ci gaba da tafiya a haka wata rana sai Jawad ya ji yana son aurenta, musamman idan ta fi haka girma, tunda kullum ƙara girma take, halittarta na sake fitowa tana sake zama cikakkiyar mace. Da wannan tunani har bacci ɓarawo ya ɗauke ta bata sani ba. Tsayawa ta yi a bakin titi tana jiran Napep wanda zai kai ta gida, don gabaki ɗaya bata jin daɗi, duk ta zama moody, saɓanin yanda ta fito daga gida cike da farin ciki. Har ya yi gaba ya hango ta ta cikin mirror ɗinsa, hakan ya sa ya koma baya kaɗan don samun zarafin yi mata magana. Ganin mota ta yi tsaye gabanta ya sanya ta ɗan yi baya kaɗan, gudun kada ya takura mata wajen samun abin hawa. Kashe motar ya yi sannan ya fito, yana sanye cikin wata dakakkiyar shadda milk colour, sai sheƙi take yi. Ya ɗora hularsa zanna bukar a kansa. Hannunsa kuwa maƙale yake da agogo, ya sanya gilashi a kyakkyawar fuskarsa. Haɗaɗɗen saurayi ne irin na ajin farkon nan, kana ganin sa ka san kuɗi ya zauna daram a wajensa. Kallonta ya yi ya ga kwata-kwata bata kalli inda yake ba, hakan ya sa ya rufe motar tashi, sannan ya tako cikin tafiyarsa ta isasshen namiji ya ƙaraso gabanta. "Assalamu alaikum." Juyowa ta yi tana kallon wanda yake mata sallama, don ita dai ta san ita kaɗai ce ta fito ba tare da wani ba, kuma babu kowa a wajen da take. Idanu biyu suka yi da Kamal, wanda yake sakar mata wani kyakkyawan murmushi. Shiru Fatoma ta yi bata ce komai ba, hakan ya sa ya ce, "Haba baiwar Allah, ko ba za ki kula ni ba, ya kamata ki amsa min sallama ta a matsayinki na ƴa musulma ko?" Shiru ta yi sai kuma ta ce, "Wa alaikumussalam." Murmushinsa mai kyau ya yi mata ya ce, "Yawwa, na gode." Bata sake ce masa komai ba kusan 2 minutes, hakan ya sa ya ce, "Don Allah idan ba za ki damu ba ki bani lambar wayarki, idan ya so sai na zo gidanku later." Da sauri ta kalle shi ta ga ya kashe mata ido ɗaya. Saurin ɗauke kanta ta yi sai kuma ta ce a hankali, "Ni kam kar ka dame ni please." Dariya Kamal yayi ya ce, "To madam, ai girman ki ne, yadda kika ce haka za a yi." Taɓe baki Fatum ta yi don har cikin ranta ya fara damunta da magana. Gashi babu alamar Napep a hanyar, dama kuma titin ba a fiye samun abin hawa ba, duk sai motocin gida. Numfasawa ta yi sai kuma ta ce, "Ni fa ka tafi please, kada ma wani ya gan mu tare." Kamal ya ce, "Idan ba kya so a gan mu a hanya ki bani address naki sai na zo, ni ma bana son tsayar da ke a kan hanya, ko ki shiga mota na kai ki inda za ki je sai mu ƙarasa maganar." Wani kallon kayi hauka Fatoma ta watsa masa sannan ta ce, "Allah ya kiyaye na shiga motar namiji har abada." Girgiza kai Kamal ya yi, a sannan ya fahimci cewa yarinya ce, kuma dama auren irinsu shine muradin zuciyarsa, tabbas sai ya mallake ta a matsayin matarsa. Ganin lokaci na tafiya ya sa ya ce, "Ki bani lambar taki kin ji don Allah." Ajiyar zuciya ta sauke kusan 2 minutes sai kuma ta fara karanto masa lambar wayar tata. A firgice Fatoma a ɗan firgice ta juyo inda suka yi four eyes da Yayi Jawad, sai ta ji gabanta ya faɗi duk da ba wai tsoronsa take ji ba, kuma ta san babu abin da zai yi mata, amma sai ta ji kamar bata kyauta ba. To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci dole za mu tsahirta a nan. Ina fatan za ku tare mu a shiri na gaba. Kafin nan ni Aisha Ahmad Igudu nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.